Za mu so kafin mu shiga cikin waɗansu tambayoyi da masu kallo suka aiko, za mu ɗan yi waiwaye akan falalan waɗannan kwanuka masu tarin albarka. Za ka ji malamai suna karanto manya-manyan hadisai da manya-manyan falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin waɗannan kwanuka. Malam, a faɗa mana waɗansu daga cikin mahimmancin waɗannan kwanuka kafin mu zo kan tambayoyin masu kallo, insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin.
Amin.
اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka, sanin kowa ne, malamai sun ta bayanai kamar yadda Dr. Habibu ya bayani akan muhimmanci da falalar wa'annan kwanaki. Kwanaki ne masu daraja, masu albarka. Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da su, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa cewa daga cikin maganganun malamai akan cewa wal fajri wa layalin ashr, cewa kwanaki 10 nan da Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da su ana nufin kwanaki 10, har yake cewa wa hada huwa sahih, kwanaki 10 na Dhulhijja. Haka Allah subhanahu ta'ala da ya magana akan hajji, wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan, sai ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Domin su ambaci Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki sanannu. Su ma malaman tafsiri sun tafi akan cewa sanannun kwanaki su ne kwanakin ashhur Dhulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Abdullah ibn Abbas, cewa manzo Allah sun ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ba wasu kwanaki da Allah subhanahu ta'ala ya fi so a yi mashi ayyuka na gari na ƙwarai a cikin su, yake fifita su a wasu irin wa'annan kwanaki. Haka ya tabbata a cikin Musnad Ahmad min hadisi Jabir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wasu ayyam ahabbu ila Allah azza wa a'zamu ajran wa ahabbu ila Allah azza wa jalla min ashr al-adha. Ba wasu kwanaki da suka fi soyuwa zuwa ga Allah. Kenan kwanaki ne da Allah subhanahu ta'ala yake so a yi bauta gare shi, kuma su ne mafifitan kwanaki a wajen Allah subhanahu ta'ala. Kuma wa a'zamu ajran, wanda ya fi girman lada ga wanda ya bauta a cikin su irin wa'annan kwanaki na farkon Zulhijja. Da hadisai masu wannan ma'ana da dama da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai kamar tabi'ai, kamar mu da sahabban sallallahu Mujahid yake cewa aka cewa an rawaito daga Mujahid cewa idan kwana 10 ashhur Zulhijja suka shigo, ya kasance yana ijtihadi, iya ƙoƙari wajen ibada, har a ji mashi tsoron cewa zai rasa rayuwar shi. Haka Umar bin Khattab yake cewa bana ma son na ranka na rama azumi na Ramadan da ake bi na, wato a wani lokaci fiye da ashhur Dhulhijja, saboda falalar wa'annan kwanaki. Su haka kwanaki ne masu daraja. Amma Malam Habib, abin lura a cikin wa'annan kwanaki masu daraja, duk da girman su da darajar su, sai kaga mutane suna gafala a cikin su, ba sa kula da su. Kuma idan ka dubi rayuwarmu da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, musamman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa shekarun mu shekara 60 ne zuwa 70, amma ga ummati ma bayna 60 ila 70 wa qalla man yatajawaz dhalik. A wani hadisi suke cewa a'adara Allahu ala man ballaghahu 60, duk wanda Allah ya kai shekara 60 to ya ba shi uzuri, ya gama yanke mishi hanzari. Idan ka duba al'ummomin da suka gabata kuma za ka ga cewa akwai mai shekara 1000, akwai mai shekara 500. So wa'annan nafahat inda lokuta masu daraja irin wa'annan ne Allah subhanahu ta'ala yake ba mu garaɓasa da bonanza mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mu amfani da su. Ka zo ka yi Ramadan, ka yi Lailatul Qadr, sannan an yi wannan ashru, wanda malamai suna maganin cewa alal itlaq ne, ita ce mafi cewa wa'annan kwanaki sun fi kowane daraja har na ƙarshen Ramadan. Duk da wasu malamai suna ƙoƙarin su ce kamar Shekul Islam Taimiyya yana faɗin cewa dararraku wa'ancan saboda akwai Lailatul Qadr. Amma idan muka kalli a cikin suwan ma wala yalin ashir aka da haka da daren su da ranar yinin su, dukkan su masu daraja ne, masu girma. Kuma mafi falala abin da ake so a ciki shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, yadhkurullah. A cikin hadisin Jabir da muka ambaci farkon shi cewa ma min ayyamin azab fa akthiru fiha min at-tahlil wa at-takbir, hadisin Ahmad, cewa mu yawaita kabarbari da la ilaha illallah. Da haka ibadar da ake buƙata a ciki ibada ce galibi ta harshe, zikir, karatun Qur'ani su ne mafi girma. Tare da cewa duk wani ibada, duk wata ibada da kasancewa sunan shi amalun salih, to idan ka yi a wannan lokacin ya fi ka yi shi a wasu kwanakin. Kuma cikin falalan da za mu iya ƙara gani a cikin wannan, malam, Dakta, shine Allah subhanahu ta'ala bai kayyade musu ba. Ma'ana bai faɗi saqaf, wato iya ladan da za a ba mutum ba, ko iya ibada. Kamar yanzu ta kadar an ce khairun min alfi shahr. Duk da cewa mun suna cewa khairun min alfi shahr ɗin nan Allah yana nuna kawo ga wanda ya so. So amma su wa'annan ahabbu ila Allah azza wa jalla, mafi soyuwa. Idan Allah ya so abu, ka san iya bai wanda zai maka ba idan ka dace. So ba mu san iya falalar da alkhairin da Allah subhanahu ta'ala zai bayar ba ga wanda yi. Akwai hadisi wanda su malamai sun inganta shi: ma kabbara mukabbirun wala mulabba mulabbin illa bushir. Ba wanda zai ce Allahu akbar ko labbaik Allahumma labbaik sai an yi mai bushara. Sabu suka ce an mai bushara da miya rasul da aljanna, ya ce da aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da kwanaki ne masu tsada, masu muhimmanci. Alal itlaq ba wasu kwanaki da suka fi su daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala.
Na'am, masha Allah.
So ya kamata a ce mutum ya yi wa kanshi ƙiyamun laili, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ya tsaya ya ribanci wa'annan kwanaki, la'alla ba zai sake samun su ba sai kuma wani jikon ko kuma kiyaye shi kenan ba zai halarce su ba.
Na ma kai magana akan ayyuka da suka shafi waɗannan kwanuka, kai magana akan ambatan Allah subhanahu wataala, aka faɗi waɗansu daga ciki. Shin kana ganin cewa ya kamata mutane su mai da hankali akan ambatan Allah kenan, ko kuma a'a, haɗawa za a dinga yi, a yi wannan, a yi wannan? Sannan kuma idan muka ce ambatan Allah, wanne daga ciki?
Na'am. So farko, kamar yadda muka ambata cikin hadisan da suka yi bayani, mafi girman ibadar da ake buƙata wadda aka yi nassi a kanta ita ce ibada ta harshe, wato ambaton Allah subhanahu ta'ala. Idan muka dubi har ranar Arafa da muka zo za mu magana akan Arafa, cewa musallallahu sallam a hadisin Ahmad cewa da kuma ashabu sunan cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir. So don haka ambaton Allah ne, fa akthiru fi min at-tahlil wat takbir liyadhkuru isma Allah fi ala ma razaqahum. To ambaton Allah subhanahu ta'ala shi yafi. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkuru Allah ka dhikrikum aba'akum aw shadda dhikra. So da haka ambaton Allah subhanahu ta'ala na harshe shi aka fi so a cikin wa'annan kwanaki da duk anwa'in shi, kuma mutum ya dinga caccanzawa yana faɗa duk wanda aka yi. Amma akwai takbira da muka sani wa'anda suke mutlaka, ko ina ana so Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wanda Imam Bukhari ya rawaito mu'allakan cewa Ibn Umar da Abi Hurairah sun kasance suna tafiya cikin aswak da lunguna, kasuwanni da lunguna, suna tunatar da mutane, suna yi mutane suna ji. Haka ɗaya daga cikin tabi'ai, Azan Mahran Maimun, yake cewa na riski mutane, wato sabon salon da sauran manyan magabata, cewa suna kabarbari a cikin wa'annan kwanaki haka ce gari zai tsage saboda kabarbari. So don haka ibadar da aka fi so wadda ta fi ita ce al'ibadat na ambaton Allah subhanahu ta'ala. La shak sun fi, saboda Allah subhanahu ta'ala su yake a girmama shi a wannan. Tukabbirullaha ala ma hadakum, girmama Allah, yadhkuru ismallahi. To don haka girmama Allah subhanahu ta'ala shi aka fi so a wannan kwanaki. Amma kamar yadda aka ce ba min ayyamin al'amalu salihu fihinna, don haka amalu salih gaba ɗaya ne. Kuma cikin rahama Allah subhanahu ta'ala ne, Malam Habib, cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanya ibada da tafi sauƙi a harshe, ya sanya ta kuma ita ce yake so a ambata, wanda ba wanda zai hasara wa'annan kwanaki sai wanda yake taɓaɓɓe. Su da haka za ka kasa faɗan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Ba za ka kasa ba, ba wani abu yake wahala. Sannan kuma babi ne na ibada, kamar azumi ibada ce wadda ake buƙata. Shi yasa a yau Arafa za mu cewa manzon Allah sallallahu ya sunnanta mana yin azuminta, domin azumi ita ma ibada ce mai girma. Wato mutum ya ɗauki manya-manyan abubuwa waɗanda sun ciya zai samu lada mai yawa. An ba da bonanza sai ka ɗibo da babban masaki. To kaga azumi, man sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu ta'ala ya ce hadisul qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Suna cewa ita ce ibada da ta kai cewa Allah subhanahu ta'ala ya ce ta wace ni zan baya, bai faɗi iya abin da zai ba. Sannan idan azumi na nafila, fi sabilillah, man sama yawman fi sabilillah ba'adahu Allah wajahu ala nari 70 kharifa, hadisin Bukhari. To wanda ya azumi don Allah, a wasu malamai, wato jihadi ranar da lokacin da ake yaƙi na azumi, ko kuma am ne fi sabilillah, ma'ana ya yi shi don ibtiga a wajhillah, so zai Allah subhanahu ta'ala zai nisantar da fuskan shi daga wuta shekara 70.
Wannan azumi yake, to ina kuma mutum ya yi shi cikin waɗannan ayyamul fadilat wanda Allah subhanahu ta'ala ke ninninka ayyuka a cikin waɗannan kwanaki. Su da haka ibada ce mai girma, baka san iya abin da zai. Sannan kuma ambaton Allah, mafi girma ambaton Allah subhanahu ta'ala karatun littafin shi Qur'ani. Mutum ya kasance ya lizimci karatun Qur'ani a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, masu albarka, domin akwai gajiya. To idan aka nawa'a, kayi takbirat, kayi tasbihi, kayi istighfari, kayi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi karatun Qur'ani, ka caccanza, ya zama kada ka yadda dai wasu lokuta su wuce gare ka ba da aka ke ba, ba ambaton Allah, ba ibada ba. Har yan uwa mata, a lokacin da kuke ayyuka na gida da yi, mutum ya ihtisabi lokacin da za ta haɗa ayyukan gida, tana son ta kyautata mijinta, ta ihtisabin cewa amalin salih ne.
Aiki ne na.
Malami mai koyarwa ihtisabin amal salih, yahtasib, ya nemi ladan haka a wajen Allah subhanahu ta'ala, to sai ya shiga cikin duk wani amal salih wanda Allah subhanahu ta'ala yake so.
Na malam, tunda magana akan ambaton Allah a cikin waɗannan kwanuka, ka faɗi aikin waɗansu daga cikin magabata inda suke ambaton Allah a cikin garuruwa, a cikin kasuwanni da sauransu. Idan muka lura irin al'umma da muke rayuwa a ciki, zaga cewa wannan kabarbari da aka saba yi, an saba yin su ne a cikin kwanuka na sallah, ranar sallah da ayyamu tashrik.
Na bayan sallah kenan, muqayyada.
Na muqayyada da bayan sallah. Malam, wani jan hankali za mutane a fahimtar da su cewa wannan kabarbaran tun daga lokacin da aka shiga Hijja ake farawa, wannan mutlaka kenan, sannan kafin a zo na waɗannan kwanaki wanda ake su bayan salloli?
Na'am, to farko jan hankali bai fi abin da Allah subhanahu ta'ala ya ambata cewa ya ambaci wannan cewa da tukabbirullaha ala ma hadakum a cikin wa'annan kwanakin masu girma, kabarbari da girmama Allah subhanahu ta'ala. Sannan aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kabarbari mutlaka tun daga farkon shiga Zulhijja ake kabarbari duk inda ake, mai yanda mai talbiya shi ma wanda ya harama da aikin hajji yana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wato abin da ke so in jawo hankalin mutane a cikin wannan shine, mu bayan Allah subhanahu ta'ala ne, shi ya halicce mu, shi ke jujjuya al'amuran mu, shi ke cewa ga yanda za mu yi komai. So lokacin da shi Allah subhanahu ta'ala, mabuwayin sarki mai girma mai daraja maɗaukaki, ya ce maka ga irin abubuwan da yake so, so ina ganin cewa ya kamata a ce ka yi gaggawa wajen ganin cewa ka aiwatar da abin da mai gidanka a ubangijinka mahaliccinka yake buƙata. Ibn Qayyim yana da wasu magana mai tsada da yake ambaton cewa basira a cikin Madarijus Salikin, basira da Allah subhanahu ta'ala zai ba bawa wadda za ta taimake shi wajen tafiyar shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Daga cikin basira shine basira a cikin asma'ullahi wa sifati. Me yake nufi da asma'ullahi wa sifati da wa'ad wal wa'id? Shine ka dinga halarto da cewa Ubangiji ga yana akan al'arshi, yana umarni ga mala'iku sun girme shi, ga Jibril da girman su, yana cewa ayi kaza, ayi kaza, a bana arziki, a baruwa. Ka halarto da wannan a cikin zuciyanka. Zai iya ce ka yi kaza, ina son kaza, ka yi kaza.
Wane mutum, wane mutum.
Gwamnan ku yanzu idan aka ce kana gaban gwamna ya ce tashi ka, ko da so 10 zai ce ɗibo ruwa ba wancan, kai wannan kofin da wai, za ka samu gajiyawa, alhali kana son shi kuma kana ganin shugaban ka ne. Walillahi masal ko sarki, walillahi masalul ala. To wannan basira kenan, mutum idan ya dinga halarto a zuciyar cewa Allah subhanahu ta'ala ake ba da cewa ya bace ayi kaza, yana son kaza, ya halarto da girma Allah subhanahu ta'ala a cikin zuciyar shi. Haka alwa'd wal wa'id yake cewa idan mutum ya samu basira a cikin wa'd wal wa'id, yana hango cewa ga aljanna nan, ga wuta, ga wa'annan ana turawa aljanna saboda ayyukansu, ga wa'annan ana turawa wuta, zai zuciyar shi su. Don haka umarnin Allah subhanahu ta'ala da Allah subhanahu ta'ala ya ce ina son kaza, na fi son kaza, ba wasa ba ne wajen abun nan. Kuma da yawan mu wani lokaci rashin sabo, wani lokaci kunya ce ko me za a ce, mutum zai ji ba zai iya biyo layi yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar ba. Amma muna ganin samari gayu da suke son waƙa da su waƙa, har MP3 suke ɗora a hanya, suna ɗora a kafaɗa, suna jin waƙa, ko kuma ya dinga rera waƙar shi. Ha, so idan waɗannan da suke ambaton shaidan ba su ji cewa suna jin nauyin ambaton Allah a ambaton shaidan ɗinsu a ko ina ba, za ka ji nauyin ambaton Allah subhanahu ta'ala, kuma shi ce maka kayi, kuma shi ce maka yana so, kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya akkada maka da aikin kuma sahabbai. Su da haka yan uwa, wayannan kwanaki 10 tun daga farkon Zulhijja kabarbari ake a gida, a iyali, kowa ana so duniya a daga sunan Allah a cikin wa'annan kwanakin. Masoya da makiya kafin su san cewa akwai wasu ayyam, wasu kwanaki da wani ibada ce.
Na'am, ibada ce. Idan aka ce maka ko da ana maganar kabarbari ko wani zikir, a'a, ba a yin shi jaharatan haka, to wannan so ake a yi, kuma na wannan shi haka ake son shi.
Ya salam.
Eh, so don haka ibadan nan mu muna yin ta ne gwagwadon yadda sunna ta koyar. Eh, akwai inda za a ce a'a, ba a yadda mutum ya zo ya dinga daga sauti ba. Wadhkur nafsa rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Cewa wajen addu'a ko kuma a maganan Ibn Abbas ko maganan Aisha a wajen sallah, dukan su ma'ana an tsara mana yadda za mu yi. Su da haka wannan lokuta lokutan da ake son kabarbari kuma a daga sauti da su, kuma a waje, a hanyoyi, a ko'ina mutum yake, a hawa, a sauka, a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Malam, abin da ya shafi a tunan mun yi magana akan ɓangaren abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, so kuma rayuwar dan adam ko kullum yana cikin abubuwa ne, bauta ma Allah ko biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma lokaci saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗabi'a ne na ɗan adam. Malam, ya saban Allah a cikin waɗannan kwanuka?
Idan ba mu manta ba, a cewa wa'annan kwanaki ko kuma wa'annan kwanaki suna cikin Dhulhijja. Dhulhijja yana daga cikin ashhurul hurum. Ashhurul hurum watanni 10 masu alfarma wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Adadin watanni a wajen Allah subhanahu ta'ala 12 ne a cikin shekara. Minha arba'atun hurum. Daga cikin su akwai guda huɗu waɗanda suke hurum. Hurum ma'ana masu alfarma, masu hurumi da aka kewaye aka ce kada a yi kaza, wanda aka samu wasu dokoki saɓanin saura. Daga cikin dokoki ba a zubar da jini, ba a cin mutunci, ba kiyaye dukiya, ba a yaƙi. To kuma sai ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar mana, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara faɗa mana cewa fala tadhlimu fihinna mutuncin shi ko na dukiyar shi, zaluncin da zai ma kanshi na kanshi na tauyewa daga ibadan da aka ce yayi ko kuma aikata sabanni. Zai kusa zuwa ga red line, to balle ka tsallaka shi. Fala tazlimu fihinna anfusakum, jan kunni akai. To kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana idan ya sa iyakoki abin da yake so, tilka hududullahi fala ta'taduha, a wata aya fala taqrabuha, kada ku ƙetare su, kada ku kusance su. A wasu ayoyi ke faɗa mana wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal. Girmama sha'ira, alama ta bauta da Allah subhanahu ta'ala ya sa ka girmama ta, ka ji cewa lokacin zaka zo ka aikata wani zunubi sai ka tuna kai ina cikin fa kwanaki girmama hurumomi na Allah, iyakoki na Allah subhanahu ta'ala, shinge na Allah subhanahu ta'ala, to ya fi alkhairi ga shi wajen ubangijin shi. Ma'ana idan mutum bai zai bambance tsakanin ashhurul hurum ba da kuma wanda ba ashhurul hurum ba, a duk ta'asan da yake da wato su sai muka zo kuma innan kwanaki na 10 Zulhijja. Wani malami yake cewa an sanya wa'innan kwanaki na 10 Zulhijja tsakanin ashhurul hurum, wanda ashhurul hurum tsoratarwa ce gare su, domin idan aka yi zunubi ana ninninkawa su, kuma sai aka zo aka samu na su tsakiya, aka ce idan ka yi ibadu ana ninninka maka, saboda kaɗan zaubai da khawfi wa raja. Domin kamar yadda wani ɗan uwa yake cewa a cikin ɗalibanmu, wa'annan watanni yake ce musu tsaka mai wuyan sani, da sun shigo tsaka mai wuyan sani, ma'ana kana tsaka mai wuyan sani a Zulqa'ada, Zulhajja, Muharram, wata uku kai ka idan ka saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, cikin wa'annan watanni, akwai hatsari. To sai aka dan washe ka da wasu waɗanda su kuma ana ninninka lada a ciki. So don haka ka san cewa idan dai za a ninninka lada, dama kuma suna cikin waɗanda ake ninninka ma zunubai. So mutum kenan in ya shiga ciki ya ƙara shiga cikin red din line, red din line, ma'ana ya ƙara faɗawa a cikin matsala. To haka a kiyaye sosai. Idan aka ce Allah subhanahu ta'ala yana so a yi bauta, a ambaci Allah, wanda ya ƙi yin ambaton Allah zai zama da shi da kuma rashin aikin shi ba su soyuwa ga Allah, tun da shi ga abin da yake so. To ina ga wanda ya saba wa Allah, zai ja mu kan shi kiyayya Da fushi na Allah subhanahu ta'ala wanda bai tsammani ba.
La ilaha illallah.
An fahimta?
Na'am.
Walillahi al-mathalul a'la. Idan aka ce yau ana biki gida, gida farin ciki ne, me ake so a gani? Annashuwa da aiki, farin ciki da za su taimaka a samu a yi bikin nan a gama shi lafiya.
Cikin jin daɗi.
Sai aka samu ɗanka ko wanda daga cikin yaran gida, shi aikin shi ranar ya kharraba, ya katsa wuta, ya yi duk wani abu da zai sa kada wannan
Wannan farin ciki ya
farin ciki ya tabbatu. Me kake tsammanin cewa za ka mishi na hukunci? So ya ja ma kanshi. An fahimta? So don haka kwanaki ne masu daraja da Allah subhanahu ta'ala yake bayan shi, yake tarban su, yake yanta su. So mutum ya yi taka tsantsan wajen saba wa Allah subhanahu ta'ala a ciki.
Na'am, malam, insha Allah nan da 'yan kwanaki, Allah sa Allah ya ara mana kwanaki, kamar da malam Bahaushe yake cewa, ranar Juma'a bi idnillahi ta'ala muke tunkaran wani al'amari mai girma, wato yawan Arafa.
Jibi ai.
Eh.
Na'am.
To wani rana ne cikin ranaku na Allah subhanahu wataala wanda Allah ya sanya albarkatu a cikin wannan ranan, ya sanya falala, ya sanya ibadoji, ya sanya abubuwa masu tarin yawa. Malam, za mu so mu dan taɓa yawm Arafa, daga bisani mu ba masu kallo shawarwari, tunda shawarwari ne yadda ya kamata mutum ya tsara wannan ranan, ya zamanto cewa duk matsalolin da aka samu a waɗannan kwanaki da suka wuce, ko kuma taksir, rashin yin abin da ya dace a cikin waɗannan kwanaki, ya za a yi mutum ya samu ya cika wannan gurbin a ranar Arfa. Malam, me ake Ya riska, eh, insha Allah.
Ya riska dai.
Me ake nufi da ranar Arfa, kuma wasu falala ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan?
To, ranar Arafa, kamar yadda muka sani cewa rana ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya girmama ta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Musnad Ahmad cewa ba rana wadda Allah subhanahu ta'ala yake alfahari, zai kusanto ga bayinsa yana alfahari da su, wato yana mubahati, yana wato koranta su da girmama su a gaban mala'iku irin ranar Arafa. Kuma ba rana, kamar yadda zo cikin hadisi, cewa da Allah subhanahu ta'ala yake yanta bayi a cikinta irin ranar Arafa. Don haka rana ce mai girma. Shi yasa Ibn Abdulbarr yake cewa idan Allah subhanahu ta'ala zai yi wato zai koranta, ya daga girma da daraja na muminai waɗanda suka zo mawqif na Arafa, aki tabbas ya gafarta musu. Domin idan da bai gafarta musu ba da zunubansu, ba zai mubahati da su ga mala'ika ba.
La ilaha illallah.
So alama ce ta gafara, rana ce ta gafarta zunubai waɗanda suke mawqif musamman na Arafa. Haka rana ce wadda hujjaj, to na Arafa a hakikaninta a ina take? A wajen aikin hajji, a mashaa'ir, mawqif Arafat. Haka rana ce bayan hujjaj, mahajjata ɗakin Allah subhanahu ta'ala, sun yawmu tarwiya, sun kwana a Mina, suke gangarawa zuwa ga Arafa, sa'ida Arafa, domin yin ibada da wannan tsayuwa da za a yi ta ranar Arafa, har sallah azhar da al'asar jam'i a yi huɗu ba, sannan kuma mutane su gaba da addu'a har zuwa faɗuwar rana. Kuma ita ce rana wadda take za a gama rukuni babba na aikin hajji, shine wato kamar da musulunci alhajju Arafa. So don haka rana ce mai daraja, mai kima. Kuma kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sunan Tirmidhi cewa khairu du'a du'a yawm Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. So ga gafarar zunubai, ga daraja. Akwai riwaya, akwai hadisai da suke nuna cewa ita ce ma yawmu hajjil akbar, duk da cewa ko kuma ita ce afdalu ayyamin duniya. Abu ya zo kuma a hadisi cewa yawmun nahar shine afdalu ayyamin duniya, ranar sallah kenan, ranar yanka. So duka ranaku ne masu daraja da kima wajen Allah subhanahu wataala, wa'anda babu wata rana wadda Allah subhanahu wataala ke wato gafarar zunubai da karɓar addu'a a cikin duka shekara irin wannan rana. So rana ce ta don idan kana magana karɓar addu'a, to ranar Arfa ita ce kanka, domin Lailatul Qadr ibada aka ce a cikin ta tana ba an ɓaci karɓar addu'a a cikin ta kamar yadda aka ambata a Arafa. Don haka shi yasa ahlul mawqif addu'a suke yi ranar Arafa. Abin da ake so shine mutum ya dage da ambaton Allah da addu'a, ya yi ma addu'a ga kowa, ya ma iyayen shi, ya ma kanshi, ya ma 'ya'yan shi, ya ma matan shi, ya ma abokan shi, ya ma kowa da kowa, ya ma malaman shi, ya ma musulmai, ya ma ƙasar shi. Abin da ake buƙata kenan. Su don haka ranar Arafa rana ce mai girma, rana ce mai matsayi a wajen Allah subhanahu ta'ala. Ya ishe ka cewa manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Muslim, hadisin Abi Qatada, cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ranar azumin ranar Arafa, ina kyautata zato ko kuma ina ƙirga ladan shi a wajen Allah subhanahu ta'ala cewa Allah subhanahu ta'ala zai kankare zunubin shekara 2 da shi shekaran da ta wuce.
Zan fatan Allah zai yafe mu.
Allah ya yafiwa. So wannan am ne, kuma wannan ma ga waɗanda ba su je Arafa ba, domin azumin Arafa mustahabbi ne ga wanda bai je hajji ba. Wanda bai je hajji ba, wanda ya je hajji ba a so ya azumi. Haƙƙin shi baya halatta ya azumi, saboda mai samu kuwa ƙarfi na tsayuwa a wajen mawqif Arfa da kuma ya samu yi addu'a. So don haka mu an shar'anta mu yin azumi ranar Arafa. So don haka rana ce wadda take mai daraja. Idan yini ɗaya za a kankare zunubin shekara 2, wannan yana cewa yawmun azim a wajen Allah subhanahu ta'ala. Ga gafarar zunubai da yake yi a ciki, ga karɓar addu'a da yake yi. So don haka wannan rana ce mai daraja da kima wanda ya kamata a ce mutum ya maka shi tsari. Wannan a wanda ke aikin hajji kenan. So amma wanda ke gida shi kuma fa, kamar yadda muka ambata azumi, sannan ya shagaltar da wannan yini gaba ɗaya tun daga huduwar rana har zuwa faɗuwar rana, kada ya yadda ya gafala daga ambaton Allah subhanahu
Malam, kafin je kan abubuwan da ya kamata da yadda ya kamata mutum ya tsara lokacin shi a ranar Arfa, zan kira ga masu kallo, wanda yake da takarda da bayar ko waya da zai rubuta sako da malam zai bayar, ya kamata ya ɗauko takardar shi da baran shi, saboda mutum ya shedulin ranar Arfa, mutum ya san me zai yi ranar Arfa, mutum ya san abubuwan da zai yi domin ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, mutum ya san abubuwan da zai yi domin ya samu ya riski abubuwan da ya bari a baya. Malam, kafin mu je ga wani ya turo tambaya yake magana akan cewa to shi wanda ya yi babban nan shi dogo ne, amma a taƙaice abin da yake nufi cewa wanda ya saba ma Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan kwanaki, sannan yanzu ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya kamata ya yi domin Allah subhanahu wataala ya yafe mishi, ko shi kenan shi ya fita a cikin wannan layin?
Kamar yadda muka sani cewa tuba ita
Kenan za mu haɗa, malam, duk wanda suka yi ƙasa a gwiwa a cikin waɗannan kwanaka ko suka saba ma Allah subhanahu wataala, ya kamata su yi ƙoƙari su
Na'am. Sabon Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda muka sani, wato abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ke ki, baya son shi, amma ya riga ya kaddarto shi ga bayi a matsayin ɗabi'a ta ɗan adam tun kafin a halicce su, a saukar da Annabi Adam a bayan ƙasa. Mala'iku sun faɗi haka cewa za a yi saƙo, ya Allah, ya kai za ka halicce su. Ibn Qayyim a cikin Miftahu Darus Sa'ada ya faɗi wata magana mai ƙayatarwa a babin cewa saɓon bayi da saukar da Annabi Adam, cewa Allah su ta'ala ghafurun rahimun ne kuma tawwabun ne. To tun da yana da waɗannan sunaye, aikin su da abinda sunayen nan suke haifarwa dole su bayyana ga halittu. To kenan mala'iku kuma ba sa wannan saɓon. Su sai aka samar da mutane domin wannan sunaye na Allah subhanahu ta'ala su ma'anarsu da aikinsu ta aiwatu gare su, ma'ana su yi zunubi a gafarta musu. Su don haka idan mutum ya san cewa ya yi sabo, ya saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan kwanakin, farko Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu cewa kada mu yanke tsammani. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah subhanahu ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. So farkon mataki shine nadaman da zai yi a zuciyar shi, ya san cewa lalle lalle yayi abin da bai dace ba, ya saba wa ubangijin shi, mahaliccin shi, wanda ke zubo mashi ni'imomi ba iyaka. Kullum ni'ima Allah subhanahu ta'ala yake saukan maka da ya baka numfashi, ya baka abinci ka ci, kuma ka samu lafiya a cikin wannan abubuwa da dama. Ni'imar iyali, ni'imar iyaye, ni'imar 'ya'ya ba su iyaka. Su wa'annan ni'imomi da Allah subhanahu ta'ala, sai kaga kuma kai gazawarka da kuma sabawarka zuwa ga mahaliccinka, wannan shi zai sa nadama ta yi girma a zuciyanka. Kuma cewa Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, ya cire maka isma, ya bakka khalla an shi yasa ka fada zunubi. Ko da shi Ibn Qayyim cewa mutum ya tuna wannan zai taimaka mashi wajen cin cewa lalle yana cikin hatsari, domin inda Allah subhanahu ta'ala bai bar shi ba da dabarar shi, da ba zai fada zunubi ba. Kenan Allah subhanahu ta'ala ya yi takhalli anka. To yi gaggawa ka koma zuwa ga matsayinka da kake da shi wajen Allah subhanahu ta'ala kafin ka aikata wannan zunubi. In ba haka ba, kullum nisa kake yi, wasu na zuwa gaba, Da kana majalisin waje kaza, yanzu a mai da kai can baya, a wuce kalaka. So wannan nadama da mutum ya yi da sanin cewa ya saba Allah subhanahu ta'ala, shi yasa ya zo ya tuba nasuha. Shi yasa cikin a'malu yawm Arafa shine at-tawbatun nasuha, tuba ta gaskiya da mutum zai aikata, zai yi domin ya nemi gafarar Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, da nadama da kuka akan abin da ya yi a shekara gaba ɗaya, kuma da abin da ya yi a cikin wa'annan kwanaki. Yana neman Allah subhanahu ta'ala ya kankare mashi zunuban shi gaba ɗaya. Girman tubanka da girman nadamanka da Allah subhanahu ta'ala ya gani a cikin zuciyanka shine gwargwadon girma da kankare zunuban da za a maka. Idan ban manta ba, Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa abin da yake so idan mutum ya tuba, to kuma ya maye da ayyuka na gari. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Irin waɗannan masu su tuba su yi aiki na gari, Allah ce ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akwai wanda suka kai saboda daraja da girman tuban da suka yi ga Allah subhanahu ta'ala, ayyukan da suka yi mana zunuban za a musanya zunubi ya koma lada. An fahimta? So wannan gwargwadon girman tuba da ƙarfinta a zuciyar bawa kenan. Kada mu saba da tubar da ba nadama a ciki. Kan Allah na tuba ka yafe ni. A'a, tuba wanda ke nufi shine annadamu tauba, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, cewa nadaman ka ita ce tuba. Ma'ana Na tuba ita ce ginshiki ma.
ita ma wani ɓangare na tuba.
Domin duk yadda mutum zai laifi, idan bai yi nadama ba, yana fatan gobe ma ya ƙara samun wannan dama, yana alfahari. Shi sai mutum ke cewa duk wanda yake farin ciki da ya duk, wato dole ne idan bawa dai bawa mumini ne, lokacin da zai aikata zunubi ya zama yana cakuɗe da baƙin ciki da damuwa na wannan zunubin. To amma ya ce da duk lokacin da bawa ya ji cewa ya zai saba wa Allah kuma farin ciki yake da gifta da jin daɗi, ya ce to ya tambayi zuciyar shi, akwai yiwuwar ta mutu mutus. So kun ga kenan nadaman nan da mutum zai yi bayan ya aikata zunubi, wannan sharaɗi ne na tuba. Shi yasa malamai suke kawo shi annadamu ala ma fat, nadama ga abin da yi. Me sai sa ya nadama? Kamar yadda muka ce, Allah subhanahu ta'ala ya bashi, sannan kuma ya koma yana bauta wa makiyin ubangijin shi. Akwai makiyi shaidan, wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗe shi cewa makiyi ne, kuma ya faɗa mana cewa zai karkatar da mu, kuma shi shaidan ya faɗi ga hanyoyin da zai bi ya karkatar. Yau sai ka bar ubangijin ka mai baka ni'ima, ka je ka koma cikin rundunar wancan makiyin.
Subhanallah, subhanallah, wal iyadu billah.
Su kaga iyakan rashin kyautatawa mutum ya aikata ta, ya koma cikin rundunar shaidan, har yana yaƙi da rundunar Allah subhanahu ta'ala.
Na'am shaykh.
So don haka wannan yake nuna cewa mutum idan yi nadama ya tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya nemi gafara Allah subhanahu ta'ala, shi kuma inna Allah ya yaghfiru dhunuba jami'a.
Masha Allah, malam, za mu dawo kan gafarta Allah, gafarta wa Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ya kan layi?
Malam Habibu, ni ne Alhaji Muhammad Awal mai turare wanda muke umara da ke iya da
Allahu akbar. Ta Alhaji Muhammad, ko lafiya?
Lafiya kalau Malam Habibu, ya kai da aiki?
Alhamdulillah, ibada.
Ya ko alhamdulillah Habibu, ya abubuwa? Na nema, na nema ban samu ba, sai yau Allah ya taimake ni samu.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ba Alhaji
Ina gaida malam, ina godiya, Allah ya mai sakayya da alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Ina gaida malam, ina gaida malam da kyau, Allah mai sakayya da alkhairi.
To amin, zai ji insha Allah, zai ji insha Allah. Barakallahu fikum.
Malam Habibu, ya iyali, ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah.
Kai Malam Habibu, godiya nake. Ba Malam Habibu, ka dan turo min lambar ka in kun gama ko da kun fita wannan gasar. Na karɓi lambar Afirka TV ne, ban karɓi lambar ka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ka gane ni ko?
Eh, na gane. Yanzu a control kanka kashe waya, sai su baka a control insha Allah.
To ba da shi, ka gane ko?
Eh, na gane, kanka kashe, za su maka magana sai su baka lamba insha Allah.
A gaida malam, a gaida malam.
To malam ya ji, Allah saka da kai.
Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Barakallahu fikum. Malam, muna magana akan gafara da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Kuma muna magana akan wanda ya yi zunubai a cikin waɗannan kwanuka. Kana ka bayyana cewa ƙofa ba ta kulle ƙofa ba, ƙofa da take bi idnillahi ta'ala. Idan mutum ya inganta tuba, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala da zuciyar shi kafin ma da bakin shi, Allah zai gafarta mishi. Masu kallo, idan kun shirya kun ɗauko takarda da biro, sai ku sanar da ni, sai malam ya fara ba mu laƙani na ranar Arfa, yadda za mu gudanar da ranar Arfa mu samu dacewa bi idnillahi ta'ala. Malam, mu karasa gaban neman tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
So don haka wannan idan mutum ya aikata zunubi sawa a cikin kwanaki 10 Da girman su. To sanin girman waɗannan kwanaki zai sa ya girmama tubar shi, ya ɗaga ta, ya ƙara wato kuzari wajen marere cewa Allah subhanahu ta'ala da kuka gaba Allah subhanahu ta'ala cewa ba wanda zai gafarta mai waɗannan zunubai. Sannan kuma idan bai gafarta mashi ba, ya halaka. Kamar yadda Annabi Adam ke cewa
kamar yadda ya kamata mutum ya nemi tuba.
Wanda ya kamata ka yawa Bayan nadama, mutum ya marere cewa Allah subhanahu ta'ala yana ji cewa yayi abun da bai dace ba, yayi abun da zai jefa shi cikin halaka, kamar yadda Annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
tuba ɗin ya nema Allah ya gafarta.
Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta muna ba, kai mana rahama, za mu shiga cikin mutane hasararru. To mutum ya dinga jin wannan ma'ana, kada ya ɗauki cewa idan yayi zunubi ya ce astaghfirullah, an karɓa ko ba a karɓa ba dai ya wuce wurin, shi yayi gaba.
Ko dole a gafarta mishi.
Ko dole a gafarta mashi. Kaga Annabi Adam yadda yake faɗawa cewa idan dai har gafaran nan bata zo, to za a yi hasara. To kuma wannan annabin Allah subhanahu ta'ala kenan, ina ga mu? Idan Allah subhanahu ta'ala bai nufi mu da gafara ba, bai gafarta mu, ya kankare mu zunuban mu, ya wailana. Domin aljanna nan tana nan, wuta din tana nan, siradi yana nan, ka halarto yanda za a wuce siradi da wahalar shi da waye da sauransu, yanda yake ya kutan mutane, yana jefa wani an taya wasu. Su haka mutum ya kankan da kai wajen tuba, yana jin cewa ya yi laifi mai girma. Ina maimaita wannan domin yan uwa da yawa daga cikinmu muna rena laifukan da muke yi, muna ganin cewa ba komai ba ne. Ko mutum ya dinga kwatanta kan shi da wasu, ya ce ai gwara mu, yana kallon wasu masu zunubin da suka fi nashi. Yau an ce maka ka kwatanta kanka da raunana ne? Ai ya kamata in mutum zai kwatanta kanshi, ya kwatanta shi da me? Da mutanen da suke na gaba.
Nagartattu.
Nagartattu, sai ya ga shi a ina yake. Amma kana kwatanta kanka da waɗanda suke su kai ka san raunannu ne, ko wani a duniya aka ce an saka cikin sahun raunana, kaga akwai matsala.
Gaskiya ne.
So don haka ya kamata mutum ya san girman zunubin da ya yi, ya magana cewa Allah ga nadama a cikin zuciya, sannan ya yawaita ambaton Allah subhanahu ta'ala, sunan shi at-tawwab, al-ghafur, ar-rahim, yana mai neman wannan gafara ga Allah subhanahu ta'ala, yana zubar da hawaye. Wannan cikin abubuwan da suke kawo Allah subhanahu ta'ala ya gafarta wa bawa.
Na Kamar wani cikin masu kallo yana kallo na, yana cewa mun shirya, sun ɗauko takardu da biro. Malam, mu ɗauka yau gashi ana gobe Arafa, ranar 8 ga wata kenan. So ya ƙona kan layi malam na shi yake ranar 8 ga wata, rana ta faɗi da daddare. Malam, fara daga lokacin, me ya kamata, wa shirye-shirye mutum ya kamata yi domin tunkaran ranar Arfa misali?
So na'am, farko kamar yadda wani malami yake cewa, idan aka ce yau ga ranar da za a yi zaɓe, wani irin shiri ne masu zaɓe ɗin nan suke yi, waɗanda za a zaɓa suke domin su samu nasara a cikin wannan yini? Primary election da aka yi kwanan baya a Najeriya, za ga wani irin shiri ne jajiberin ranar da a yinin me ake yi? Kowa yana ƙoƙarin cewa duk ya tattara tunani, ya tattara masana, ya tattara masu ba da shawara, ya duk tara kowa domin ya samu ya ci nasara a wannan zaɓen da za a yi. So wannan abu ne wanda yake na duniya, wanda bai da wata kima, da duniyan da abin da ke cikin ta ba ta kai da kima wajen Allah subhanahu ta'ala, ba ta kai fifikin sauko ba. Raka'atul fajr wanda za mu ambata yanzu, da mutum zai yi kafin asuba, ta fi duniya da abin da ke cikin ta. To shi yasa shirya wa irin wa'annan ayyuka wa ranaku masu girma masu daraja shi ya fi cancanta da wani shiri da za ka yi na biki ko na aure ko na hidima da kake shiryawa, da kake hankalin ka ya ɗuguma, tunanin ka ya tattaru wajen cewa a ci nasara, kada a samu matsala. To haka shi ma kamar yadda malam ka faɗa cewa ya kamata a ce mutum ya ma irin wannan yini mai daraja irin wannan shiri.
Alka waɗansu za ga an yi sahara, an yi tsakan dare, ba a yi bacci ba, ana ta wasu abubuwa, shirye-shiryen sallah da sauransu, wanda kila ya kamata a ci mutum ya yi bacci da wuri saboda tashi dan samu kiyamun laili, ya tashi sahur da sauransu.
Wannan duk kashe Ai da an kai wani lokaci mai tsawo, ka kashe wa kanka duk alkhairan da zaka samu a cikin wannan dare, da kuma safiya ka same shi cikin sauƙi.
Malaka, mu je, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wace ce akan layi? Malama, ki daga sautin ki ba waje. Maman Fahad, barka shigowa shirin Labbaik. Maman Fahad, muna tattauna akan falalan waɗannan kwanuka da kuma abin da ya shafi ranar Arfa. Kina da wata tambaya kai? Na'am. Na'am.
To za ki ji bayani insha Allah bi idhnillah. To muna godiya, kwana lafiya. Na'am Sheikh, muna magana akan shiri da za a ma ranar Arfa tun daga dare misali.
Na'am, su don haka mutum ya kamata a ce tun daga ya samu kanshi wannan niyya, yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya mashi jagora akan ya samu alkhairi, ya datar da shi. Domin kana buƙatan addu'a da gabatar da addu'a domin ka dace da ranar addu'a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na'am.
To tun lokacin da mutum farko ya kamata ya kwanta da wuri yanda zai shirya ma wannan rana. Sannan nakan yi faɗa ma 'yan uwa da yawa haka, idan kana so ka tashi ƙiyamun laili, kana so ka halarci sallar asuba cikin jam'i, datarwa ce, sai an datar da kai.
Assalamu alaikum.
To ya kamata a ce tun za ka kwanta ka dinga tadarru'i cikin zuciyanka da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kada ka haramta mun wannan falala, kada ka haramta mun samun rakatul fajr, kada ka haramta mun yin wuturi idan wanda ke wuturi ƙarshen dare ne, kada ka haramta mun samun sallar asuba a cikin jam'i.
La ilaha illallah. Allah sa ka ma dace. Eh, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala kana roƙon shi domin ya dace, shi yana so a bauta mashi kuma yana son ibada gare shi. So duk wanda ya zo kuma yana roƙon shi ya datar da shi ga yin ibada, zai datar da shi, zai karɓa mashi.
Ana ko kama ko ta kan layi. Salamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum assalam, an lafiya.
Lafiya lau, wace ce akan layi?
An jira daga yau ne.
Malama Hajara, me tambayan ki?
Tambaya na shine malam, ba kan maudu'in da ake tattauna ba.
Na'am.
Ba kan maudu'in da ake tattauna ba.
To bismillah.
Eh, dan uwana ne suka yi accident.
Na'am.
Sai mutum uku suka rasu a motar.
Na'am.
Shi direban to ya ne bai kayan ba. Shin akwai kafara a kai ba na babu?
Direban bai ne ba?
Na?
Direban me ya same shi?
Direban shi ya bugu mai gidan, mutum uku ne suka rasu a motar.
Direban ya sha, na'am.
Eh, shi ne akwai kafara ne a kai ko babu?
To za ki ji bayani insha Allah.
Yawa, na gode mana su mana.
Na'am, insha Allah, muna godiya. Na barka ce mutum yi addu'a ma Allah ya datar da shi.
Na'am, mutum ya addu'a Allah su domin Allah su ta'ala ya ga sidiq, ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, ya sa abin da ke cikin zukata.
Shi kanshi wani abu ne mai muhimmanci. Wato fasudu, na'am.
Lokacin da zuciyanka take cike da neman dacewa da wannan rana, ka kudurta kana so ka yi kuma ka bi asbab, to Allah su ta'ala zai datar da kai. So amma lokacin da kawai kana jin cewa kana so ka yi ne amma kuma ba za ka ba cikin zuciyanka ba shi ba abin da ka bari na waɗanda za su taimaka kuma ba shirin da ka yi, kun ga akwai damuwa.
Sai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza.
So don haka mutum ya yi ƙoƙari ya shiri mai kyau na ya kwanta da wuri, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala dacewar wannan domin ya samu aƙalla shi ƙarshen dare ya samu ya tashi, idan ya yi ma wuturi ya yi nafila, ya zauna yana istighfari, yana neman gafara, wanda zai ba shi nishaɗin da an yi kiran sallah na asuba zai raka alfajir. Shine farko farko muna cikin kwanaki masu girma, kada mu manta ana ninninka lada a ciki. Sannan raka'atul fajr ina khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi alkhairi abin da za a baka tafi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
So mutum ya kudurta wannan. Yan uwa, mu dinga dago da girmamawa da wa'annan ma'anona. Kada Allah su ta'ala ya dinga ba mu bonanza abubuwa masu tsada gwalagwalai, muna ɗaukar abin da ake ci, Bahaushe ke cewa riƙon sakai na kashi. Wato an baka zinari amma kana mashi riƙo kamar an baka ƙwaryan datti.
Subhanallah.
Lokacin da baka ji damuwa da cewa ka rasa raka'atul fajr ba, ina maganar sallah asuba ba, mutum ya ji bai jin damuwa da bakin cikin cewa ya kasa samun raka'atul fajr.
Wannan zan dawo kai rakata alfajir. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne akan layi?
Malam, sunana Bayero daga Yobe.
Malam Bayero, bismillah, muna tattauna akan falalan waɗannan kwanuka da kuma abubuwan da ya kamata musulmi a ranar Arfa. Bismillah.
Eh, malam, ni da nake so in azumi gobe insha Allah.
Na'am.
Eh, to sai na ji kamar ana cewa kan ba zai iya zama kai azumi Alhamis kuma ka zo ka ƙare Juma'a ba, saboda ko wasu suna cewa kan ba azumi ranar Juma'a.
Na'am.
Eh, azumi na fara kan cewa ba a yi ranar Juma'a. To shi ne ke tunanin kan cewa zan iya yi azumi gobe sai ƙare ranar Juma'a.
To za ka ji bayani
Ya zama sunan har kwana biyu kenan.
za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Na'am.
To, na gode wa.
Na'am.
So don haka raka'atul fajr mutum ya same ta, Sannan ya je ya samu sallan asuba cikin jam'i. Sallan asuba cikin jam'i, yan uwa, ina ƙara maimaitawa, duk nafilfilin da za ka yi na ƙiyamun laili, takbiratul ihram ta sallar asuba ta fi su daraja, ta fi su lada. Ya kamata mu san muhimmancin sallan farillan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi kamar da zucikin hadisi qudsi, hadisi Abu Hurairah, cewa ba wani abu da bawa zai ya kusance ni shi irin ya kusance da abin da na farlanta mashi. Su haka farillai su ne abubuwa wanda suke da daraja da kima da muhimmanci. Su don haka mutum ya tabbatar da cewa ya sallar asuba cikin jam'i. Bayan ya gama, ya tsaya ya azkar wa'inda muka sani na asuba da ake azkarin safe, ambaton Allah na safe, suna cikin Hisnul Muslim. Ya kamata a ce ya sa kan shi wani nau'i na lazimi da zai yi, subhanallahi bihamdihi so 100 masallaci, duk wanda ya faɗi ta kafin rana ta huɗu za a gafarta mashi zunuban shi. La ilaha illa huwa shakka lahu mulku walhamdu ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya faɗi so 100 za a gafarta mashi zunuban shi, kamar ya yanta baiwa 10 cikin zuriya Annabi Isma'il. Ba abin wanda zai zo da abin da ya zo da shi sai wanda ya zama da shi, Allah zai ba shi kariya daga shi. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da salati ɗaya za a yi mashi 10, musamman irin wannan ya samu wani adadi mai yawa na salatin manzon sallam. La ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah akbar. Manzon Allah ya ce in faɗi ɗaya wannan ya fi mu a bani duniya da abin da ke cikin ta. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa zai kasa wannan? So yi irin waɗannan azkar ɗin masu ɗimbin yawa. Sannan in son samu ne, in ya gama kada ya kwanta, rana ta fito ya tashi ya yi nafila. In zai yi duha a wannan lokaci, ya samu ya karanta Qur'ani. In mai zuwa kasuwa ne, ya shirya ya tafi kasuwa, yana kabarbari a waje. Idan wanda yake zaune gida ne, don ba za ka iya cewa kowa ya aje komai ba, amma in son samu ne ka takaita, ma'ana ka raba ayyukan da kake. Wanda ya iya samun yinin gaba ɗaya ba abin da yake sai ibada, walillahi alhamd.
Malam, wanda ya zama masallaci har zuwa ta fito yayi nafila, wallahi da Allah zai bashi?
Akwai magana, akwai hadisi. Farko dai manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance sai cikin Sahih Muslim yana zama a bayan sallah asuba har rana ta fito yana ambaton Allah subhanahu ta'ala. So akwai hadisi wanda wasu malamai kamar Sheikh Albani ya inganta cewa wanda ya zama bayan sallah asuba ya tashi nafila za a bashi ladan hajji da umra, amma hadisin akwai maganganun malamai da yawa akan shi. Amma dai manzo Allah sallallahu shi yakan yi ba tare da an ambaci nafila ba. Abin da ke ƙara tabbatar da cewa wannan ladan akwai magana a kanta na cewa hajji da umra shine samun sallam cikin Sahih Muslim suna zaune suna tattauna al'amura na jahiliya, har idan su zo na abu sai manzo Allah ya murmushi ko ya dariya. Shi yana ambaton Allah, su kuma suna gefe suna fira, wanda ke nuna cewa da a ce wannan hadisi falalan manzo sallam ya tabbatar daga wajen sallam, la'alla ba za a wasu da yawa sahabbai suna irin wannan. So almuhim dai zama shi ambaton Allah, kada mu manta cewa duk ka zauna a bayan sallah, ka zauna a majalisinka, baka tashi ba, baka cutar da wani ba, alwalanka bata kare ba, to mala'iku suna nan suna maka addu'a, Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allah ya gafarta shi. Yasa daga cikin malamai ke cewa duk wanda zunubai suka mashi yawa, ya kasa ya ma zai fara, ta ina zai fara gafara, to yawaita zama yana ambaton Allah bayan sallah har wani tsawon lokaci kowace sallah, don mala'iku suna cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu, zai samu wannan. So da haka karatun Qur'ani, samu kanka wani adadi mai yawa da karatun Qur'ani. In son samu ne, daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faduwar rana, ka shagaltu da ambaton Allah da addu'a. Tun daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faduwar rana. Akwai abin da malamai suke ce mas'alar ta'arif, at-ta'arif fil amsar. Mas'ala ce wajen malamai sananna cewa yin ta'arifi a amsar ya halatta, wato mutanen da suke cikin garuruwa su yi kama da mutanen Arafa. Su da yawa sun tafi akan bid'a ce idan ana nufin cewa su sa ihrami su zauna masallaci suna kama da mawqif, amma mutum ya shagaltar da kanshi da ibada a cikin wannan da addu'o'i, to wannan halas ne kuma ja'iz ne, kuma abu ne wanda ake buƙata domin shagaltuwa da wannan rana da bata muhimmanci. Su don haka daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faduwar rana, in son samu ne mutum ya shagaltu da ambaton Allah da kuma addu'a. Addu'an nan ta kasance kamar yadda muka ambata, amma ga kanka, kada ka manta da kanka. Wasu yan wasu na cewa addu'a su ai sun yi ta ƙare, amma da zaka tuna da makwabtanka da abokanka da wanda kuka yi firamare da wani mara lafiya da ke unguwanku da wanda yake so ya aurar da 'ya'yan shi bai da kuɗi, dukkan kowa addu'a ba tare da ya sani ba. Farko kai lada ce da rahama gare ka wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma mala'ika yana ce maka walaka bil mithl, duk alkhairin da ka roƙa mu wani zaka samu. Sannan kuma Akwai nau'i na ikhlasi da gaskiya a cikin wannan ibadan, domin bai ma sani ba, bai sa ka ba, bai ce kai ba, amma ka kira shi da malamanka wanda suka koyar da kai Qur'ani da kowa da manyan malamai na Ahlus Sunna wanda suke addini hidima, ka kira su kana ambato ba tare da sun sani ba, kana musu addu'a, kuma ce in ka gama sai ka faɗa musu ba. So duka wannan abu ne wanda ya kamata a ce ta zama wazifa, aiki na mutum a cikin wannan rana ta Arafa. Almuhim, ranar Arafa ranar da ake so mutum ya shagaltar da kanshi a cikinta tun daga huduwar ranar nan har zuwa faduwar ranar nan da ambaton Allah da aikin alkhairi.
Malam, mutane akwai ma'aikata masu zuwa aiki, akwai matafiya, akwai mata da suke aikace aikacen su a gidaje, akwai masu kitso, akwai masu ƙunshi, akwai masu kaza. Su kenan sun fita wannan layi kenan ko kuma
Ina, ba su fita ba. Farko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Addu'a ba dole sai ka daga hannu ba, idan kana faɗa wa Allah subhanahu ta'ala sai ka karɓa a kowane lokaci. Na'am, ka daga hannu yana cikin ladubba, amma idan baka samu daga hannun ba saboda wani yanayi, kina kitso, kina aiki, ka dinga faɗan bukatunka. Wasu yawa suna ɗaukar cewa addu'a sai na zauna na fuskanta na ɗaga. Nau'i na ladubba. Allah subhanahu ta'ala kuma ya san kowa da halin shi. Su don haka kowane hali kake kana iya rabbana atina fid dunya. Ba mu ga suna yana dawafi yake rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban. Wannan addu'a tana cikin manyan manyan addu'o'in da ya kamata mutum ya Arafa, domin za ta faɗa mashi alkhairin duniya da lahira, kuma ba ta da wahala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da irin su Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allah ka tabbatar da mu akan addini. To don haka mutum yayi addu'a ga kanshi da iyayen shi da 'yan uwan shi da duk wani musulmi ya kuma al'umman musulmi na duniya, musamman 'yan uwa waɗanda suke aikin hajji. Kira ne zan yi gaba ɗaya ga kanmu da muke nan. Muna cikin lokaci mai falala, muna fuskantar rana mai daraja. Allah ya sani, Allah ka san halin da muke ciki, ya san matsalolin tsaro na ƙasar nan. To ya kamata mu ikhlasi, mu kyautata wa Allah subhanahu ta'ala zato, sannan ko mu kyautata tsantsan yin addu'a ga wannan ƙasa tamu. Allah subhanahu ta'ala ya zaunar da mu lafiya da ƙasashen musulmi. Halin da muke ciki ya kai ko ina, rashin matsalar tsaro, muna ji an fasa gidan yari na Kuje, 'yan ta'adda da makamai da bama-bamai, a tawagar shugaban ƙasa ma an kai mata hari.
Waɗancan da aka kama na jirgin ƙasa tun kafin wajen kwana 100 kenan da ɗaya.
jirgin ƙasa Kwana 100. Ga abubuwan da suke faruwa a Zamfara, Kebbi, Niger, Kaduna da sauran garuruwan musulmi, da kuma gefen mu al'ummar Niger wayanda suke makwabtaka da mu, Boko Haram da sauransu duk sun shiga a nan wurin, da Kamaru. To ya kamata mu kyautata addu'a ga Allah subhanahu ta'ala. Muna masu kuka da kankan da kai ga Allah subhanahu ta'ala, Allah ya canza mana wannan yanayi da muke ciki, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana. Kamar yadda muka sani, babban malamin mu Sheikh Abdulwahab ya kamata a ce ya samu halarta, amma ya ba da saƙo ga musamman ga waɗanda suke aikin hajji cewa don Allah a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a manta da kowane bambance-bambance na siyasa. Kowa ba in dai musulmi ne yake cewa ba mai farin cikin halin da ake ciki idan bai ma hankali ba, wanda ke da hankali kuma yana farin cikin halin da ake ciki. To maganar siyasa, gwamnatin kaza ne ko gwamnatin kaza, ba shi ba ne. Yanzu muna cikin matsala, kowa ya dage, musamman yan uwa da suke Sa'ida Arafat, ya zama an yi wa ƙasa addu'a. Tafi yi ma duk wani ɗan siyasa addu'a ya ci zaɓe ko kai ya ci zaɓe. Allah ya ba mu zaman lafiya, domin in ba zaman lafiya mulkin ba zai daɗi ba. So kuma yi ma ƙasa addu'a yana nuna cewa mutum yana kallon maslaha ta gaba ɗaya.
Ba maslahan kanshi.
Ba maslahan kanshi ne aka bashi ya je ya addu'a shi ba domin ya samu, ko in wane ya ci zan samu kaza. So amma idan ƙasa ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, aka samu zaman lafiya, to alkhairi zai yaɗu, arziki zai yaɗu, kowa zai zama cikin walwala. Don haka yan uwa, wannan daga wannan mimbari da kuma sako daga babban malamin mu cewa da Allah a dage da wa ƙasa addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. Yan uwa da suka je aikin hajji, Allah ya karɓi ibadun mu gaba ɗaya da mu da su, Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, ya dawo mana da su lafiya. Wa'annan kwanaki da suka rage mana, Allah subhanahu ta'ala ya karfafe mu, ya ba mu ikon cin gajiyar abin da suke cikin su. So wannan shine sako na.
Cikin tambayoyi da suka maimaitu, Malam Bayero da.